Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wato akwai wasu matsaloli ne wanda suke tunkarowa, ko kuma in ce waɗanda ake fama da su a yanzu. A ko da yaushe idan ka fito ka faɗi gaskiya, sai a ce wane ya fara. To, a yi ta haƙuri da mu, sai dai a yi ta cewa mun fara da. A yanda wannan tafiya take, mai girma gwamna, akwai kurakurai da yawa a cikinta, akwai matsaloli da yawa a cikinta. Kuma a kullum idan na zauna ina tunani, ina kwana da cewa ta yaya za mu fara gudanar da harkokin zaɓen nan. Eh, lalle mai girma gwamna, an yi abubuwan ci gaba da yawa. Babu wanda yake ja akan hakan, kuma mu ma muna alfahari akan hakan. Amma mai girma gwamna, babu yanda za a yi waɗanda ba su so ka zamto gwamna ba a ce yau sun fi waɗanda suke so ka zamto gwamna. Wanda idan da ta su ne ba za ka dawo gwamna ba. A ce kuma wai sun fi wanda suka taya ka yaƙin neman gwamna. Mai girma gwamna, akwai kurakurai da yawa da ake yi. A yau, mai girma gwamna, babu wanda zai bugi ƙirji banda 'yan gata wankakku shafaffu da mai da yaji wanda suka shigo cikin wannan tafiyar daga baya. Wanda suka zo suka samu waɗanda su suka aka yi yaƙin da su, aka gudu tare, aka tsira da su. Yau su sun zo sun tsira, an bar waɗanda aka tsira da su sun fi waɗanda aka tsira da su muhimmanci. Mai girma gwamna, wannan abun ba daidai ba ne. A yau, mai girma gwamna, ko da da jam'iyyar mu ta APC, a kulli yaumin dukkan wanda aka zauna da shi sai ka je yana magana yana cewa yaya za a fara gudanar da zaɓen 2023? Kowa bai da amsar wannan maganar. Kuma dole, mai girma gwamna, dukkan mutanen da suke ƙaunar ka aka gudu tare da su aka tsira da su, babu yanda za a iya kasance a ce ba su da ƙuna a cikin zuciyarsu. Tunda an zo an fifita waɗanda su suka shigo abun daga baya, wanda ya kamata a ce idan suka shigo ɗin kafar su ɗaya tana sama, ɗaya tana sama, amma sai ya kasance suna shigowa da kafafuwansu guda biyu. Hatta waɗanda suka samu suke tsaye da kafafuwansu guda biyu, take su suke suna ture su. Hasali kuma, mai girma gwamna, ba so ka zamto gwamna ba. Mai girma gwamna, a ko da yaushe a duba irin waɗannan abubuwa ɗin. Ba za a taɓa ji babu yanda za a yi ka wahala. Wani kawai rana ɗaya shigo a ce shi ko shi zai ɗibi romon demokuraɗiyya, kai kuma kana cikin wahalar da kake ciki. A yau, mai girma gwamna, kamar irin mu idan za mu kashe maka naira 200,000 ko naira 100,000, idan ba salari aka yi ba, sai dai abin da mu muka nemo da kanmu za mu bayar. A yau muna ganin waɗanda ba su yi abubuwan da aka yi ba, waɗanda ba sa so ka zamto gwamna, a ce yau su suke da jan akalar, su ne da akalar fiye da mu da aka wahala da mu, wanda mu muka yi yaƙi ka zamto gwamna, wanda su suke yaƙan mu kar ka dawo gwamna. Wannan jam'iyya tamu da dukkan mutanen ka na jam'iyyar APC, kowa yana kukan wannan. Duk wanda ya zo gaban ka ya ce baya kukan wannan, ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne. An zo ana ɗaukar 'yan takarar da ba su da kyau, an zo ana sa mana su. Waɗanda ba su cancanta ba, su dace ba, ba sa ganin kimar jama'a da darajar jama'a da martabar dawa. Wanda a yau ko ma menene ka yi sanata sau uku, ko da gado ne ya kamata ka ɗaga wani kafa ya samu. Demokuraɗiyya muke yi. Sannan waɗanda suke ganin mutane da kima da daraja da martaba da mutuncin, waɗanda suke iya taimakon, yau an nuna su ba su isa ba. Waɗanda aka tsanan su ne suka isa, su suka fi waɗanda su suka isa suke mutunta al'umma, suke daraja al'umma. Sannan a ce kar mu yi kuka, wannan ba daidai ba ne. Kuma ya kamata a tsaya a duba a gyara. Assalamu alaikum.